Ina so in bayyana maka wasu al'amuran wanda kai ba sani. Ina so ka sani cewa wannan mata da ka aura ni ne wanda nake son wata ce tun muna ɗan ƙanana take soyayya ta da ita. Duk garin nan babu wanda bai san ina son ta. Ina so ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka. Cikin ƙanƙanin lokaci ka doka ka ina so tabbatar maka cewa bayan fitarka na yi abin da baka taɓa yi da matar da ina so in bayyana maka cewa tun kafin ka aure ta muna da ɗa na soyayya a tsakanin da ita. Ka sani cewa wallahi idan ba ka sake ta ba, ka fi damuwa da ɓacin rai iri iri a tare da kai. Ina baka da shawara ka sake ta domin ka ci gaba da soyayya tare da ita. Idan kuma ba haka ba, sun cuce ni. Da na san akwai wani ɗa namiji a nan, da ba ki kasance kina cikin gidan nan a matsayin matar sabuwa ba.
Alhaji, na ga yarinya. To duk na ga abubuwan da ya faru. To a gaskiya ni zan gaya maka gaskiya. Auren da kake gani. Rana tsaka Alhaji ya zo ya gano ta, ya tsinto ta har da ɗanta Kamalu. Yaron nan da kake ganin Kamalu duk yana shigewa ɗansa ne. Ko ne ya zo ya taro mana da shi gida. Don haka ni ina ganin ba za a haɗa baki da ni a cikin. Saboda kawai sai zuciya ɗaya tamkar ni na tsuguna na haife ka. Don haka bai kamata a ce na ce maka wannan magana. Ni ku zan gaya maka gaskiya. Sai ni nan guda ɗaya ni ce ba ta farko ta ce na bulki ba ta bace ko. Sai da na ce mai kada a yi, kada a yi, ina gudun abin kunya. To abin da baka isa ba, dole sai dai haƙuri. Shi yasa na zo na gaya maka. Saboda ba na so mutum yana ganin ka da kima, yana ganin ka da daraja, daraja ka zo ka zube. A yi da mutum ba za ji daɗi ba. Eh, na gode. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Alhaji. Ka gafarce ni ni dai wallahi ba hannuna babu ruwa na. Wallahi ba ta yi ba. A shafa rayuwa take? In riƙe ka amana
Kamfanin gobe ka ajiye ta. Yawwa. Abin ya isa haka. Wanda wani kun ko zan wanda kuma da Allah ya saka. Ba abin da
Sai ku dai taimaka mana da da mota ce da kun gudu Allah da muna ta taimaka mana da mana da bismillah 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 taimaka Allah da bismillah bismillah bismillah.
Idan har kuna so tabbatar cewa
Mutumin da ya san shi abu gama mu tsara sannan kuma sai ta mutu da gari kar ku manta duk girman atisaye kuda ba ta isa da tsari cikin
Yau na uku, ido na ya nuna min yau.
The provisions of the
Durkusa in gaishe ka, kamar mahaifina a gabana?
Ni mare ne mai tsakula.
Amma ku ga Allah tsine masa albarka.
Amin. Amin.
Ka ci mutunci na, ka wulaƙanta ni, ka wulaƙanta na.
Masu ke nuna halayenka. Wannan ba ɗabi'a arziki ka ɗauka ka ɗora kanka ba. Da girman ka da komai da shekarun ka, ka girma ka san da kake, ka ɗau iskanci da wulaƙanci da ƙasƙanci da kai ka ce shi ne abin da tsari a rayuwa. Haka ake dan Allah na annabi. In dai aka kira sunan ka aka ce mati a unguwar nan, kowa ba wanda ya ce ma Allah ya maka da wata gida Allah ya maka. Ya kamata ke yi.
To duk na ji abin da ka faɗa. Kuma dukkanin abin da ka ga ya samu bawa Allah ne kaddara masa. Ni ma na sani cewa Allah ne ya dube ni da rahama, shi isa ya Hankali ne akan wannan al'amari. Wallahi na gane cewa dukkan abin da nake ba na kyautawa. Amma daga yau, in Allah ya yi, insha Allah, wallahi tallahi dukkan abin da nake yi na daina. Wallahi tallahi na daina.
To, amma ba abin da nake so. Tunda Allah ya sa ka nutsu ɗin ka gane zai canza. Ka san lokacin da shi mutumin ya kaɗe ka, shi wannan bawan Allah da ya kaɗe ka da mota ba tsaya ba guduwa da ya gudu, wani bawan Allah ne ya zo ya ɗauke ka da kansa ya kai ka asibiti. Shi ya dinga ɗawainiyar ka wajen ba da kuɗin magani don mu shi nan ba aƙalla a tsare kuɗi sun kai 40,000. Duk abin da aka ce an rubuta sai dai ni ko Aminu ko Umma wani ya kai masa ofis ɗinsa a bashi ya ga abin da aka rubuta ya ba da kuɗin a je a siyo magani a ka ga bisa mutumin da yi maka wannan ɗan adam mutumin arziki ne na kirki, ba mutumin banza ba ne. Ya kamata ka gani wata jiya Sokoto ta kama, dole goben nan nan ka daure ka tashi ka je wajen Aminu da kai ku ji haƙƙoƙin ɗan mutumin ku same shi ku gaya masa ga abin da yake faruwa, ku ba shi haƙuri, ku masa Allah ya sanya alkhairi, ku yi masa godiya ga abin da ya muku. Ka go ku yi masa godiya ta kirki cikin ladabi da sun da kai da nuna godiya, ka nuna kai ne ka wanke da shi, alhamdulillah ka wanke. Amma ni ba ku ba cikin.
Kai kyau da ka zo ka same ni kai mun bayani, kuma haka ake so dama in ka aikata wa mutum laifi ka zo ka same su ka roƙi gafara gurin. Amma akwai na abu da ya faru sanadiyar faruwar wannan abin, akwai hakkin wa'anda ya gaure cikin wannan abu. Na farko matata, saboda na musu tafiya sakamakon wannan abu. Na biyu mahaifinta, na je na same shi na ce mai mutum abin da ke so da kai yanzu ka zo mu je mu same su yadda kai mu wannan bayani ka sake maimaita wannan bayani haka ko ba ka ba aboki na haka ne nan aiwa ka maimaita wannan bayani saboda su ma nemi gafara gurin su, kai ma ka nemi gafara gurin su.
Allah ina neman alfarma a wajen
Kalle ni mana kan
bari zuwa kamar gobe in Allah ya kai mu. Zan ɗauko wannan abokin na da muka aikata wannan al'amari da shi. Da Allah don Annabi to mana afuwa zuwa gobe sai mu zo da safe in sun sai mu je can gidan.
Karka da wannan ba komai ba ne, duk irin hali ne na aiki ɗan adam da kuma yanayin rayuwa Allah ba ko da ya
Allah ta ga
Yawa mijinki ne zo da magana ya bayani. Gaskiya akwai abin da ban fahimta ba da sai daga baya na fahimta. Magana ta biyu kuma Bahaushe ya ce waƙa a bakin mu ta daɗi. Saka ina ganin zan yi ga wannan malamin saboda baka cikakken bayanin abin da
Tsakanina da Allah abin da ya faru.
Ke ina ɗan uwa.
Ina yana waje.
To, kin ga yadda rayuwa ta kasance, kuma kin ga irin halin da muka same ki, ta ga irin gudunmawar da muka yi wa kuma iyayenmu tabbatar lafiyar ta. Kin ga Allah ya ba ki lafiya kuma kin san wace ce. Tun nake faman ki gaya min a ina mijinki yake ko waye mijinki, ko ɗan uwanki, ko wani ya taɓa ɗaki, ba zan kuma domin ke mace ce da kike ƙarƙashin kulawar waɗansu mutane. Wannan shi ne ƙoƙarin ki da ya san na sauraron.
Daman ba wani abu ba ne.
Ni ma na latsa wannan.
Ka ba kana aikin fari ne na baki ne? Ka zauna ba ka daga bacci sai ka kwanta.
To
Eh, sai ka zauna ka dinga fira?
ni ma fa ba wai kan
Ba ni ba kai ne. Kai ne.
Ba wai wani tsoron ta nake.
To ka tsoron ka ba shi hanci.
A
Kai abin da za a ba ni kuɗi na kawai. Ba ni.
ba dan wani abu da yake.
Mara zuciya kare ta cinye zuciyarka. Kai kenan yawon maula gidan wancan gidan CBC na gidan da zaki gidan ma duk kai kenan aikin kenan.
To na
Eh, babu zuciya ba ƙwaƙwalwa. Kai zan je in ce fa nan in yi abincin sayarwa in zo in yi in ci da kai safe da rana da dare. Ko in ban da ba tun na bar.
Kai wace ana kiran
Na so mana.
Tafiya da kan da zuwa. Tafiya da wani.
Ke kawai ga ba wani magana ce suwa tsakanina da kawai na zo ne akan maganar aure da aka an fasa. Kin ji abin da na gaya miki? Mun tattauna da mahaifiyata ce da daddare, saboda haka kin inda kuɗin da suka ɗalibai nan da zuwa ranar Litinin, idan ba haka baran ki ne ba. Kin ji abin da na gaya miki?
Haba, wannan irin magana ce bayan kun ga ka ci ce da sarki dama ya dara abin naka.
Sai in kada yana mun hankali mana, kina haka cewa ba san abin da ya faru aka yi ba. Ki san ya yi na samu baban ki ne masu ta da ke nema na fasa. Kin ji abin da na gaya miki?
Au, dama ne kuma muna saƙon wani?
Sai saki mai da ni ƙaramin mutum mana, kina nufin cewar zan zo in ɗebe ki in kai ki gida na ya bi ki har gida ya je ba zai yi.
Ni fa na ga maka harkar nan, ni ban ga amfanin zuwa ka zo ƙofar gidana ba. Saboda halayyar irin taka, sai da baka jin shawara. Wannan harkar rayuwa ba ta yaƙi, mun ba ka shawara, na ba ka shawarar nan, ka daina harkar shaye-shayen nan, ka daina harkar shaye-shayen nan, ka daina harkar shaye-shayen nan, kaki yanzu ne ta janyo wa, me za ka ce da Allah?
Wannan abunka yanzu da iliminka da hankalinka da tunaninka da wayanka da mutuncinka a ce har kana faɗa kana daka ta abin da jama'a suke faɗa. Sai yanzu Allah ya kama kai ka faɗi hujja ko ka ga shaida za ka kawo shaida ko haka addini yake ai faɗa.
Hali ina da hujja, babban hujja kuwa shine annabin Allah ina gaya mana cewa duk mutumin da kaga ina shan giya, to in an same shi a kowane hali kada kai mamakin dan kan tsince shi a wannan hali.
Yanzu a shayen nake yanzu, ai ba shaye ba a kwaɗe nake ba da hayyaci na kuma da hankali na nake ga malam magana. To misali kuma wannan sharri sharri mata ta ce duk ta ja mun wannan kuma an faɗa ban ga laifin jama'a ba.
A ai iya ni ban yadda ba, ba inda za a yi iyali ka kuma sai
Ko ɓarawo da ake cewa ɓarawo baya amsa sunansa ɓarawo sai an kama shi da kayan wani ya ɗauka, ko ba haka ba ne? Sannan a mai kuwa yayi wa ɓarawo yayi wa ɓarawo. To na dai ya ta ce ba ya ka bace ne mata cikin ai ba ya ka bace ta wace. To daga yau idan na ƙara ganin ko muka da kace da ni ga garance ga magana, wallahi sai na ɓata ma mutum banza mutum waje.
ka je da dorin kunya ka kuma kada ka sake je mun ƙofar gida.
Zo nan. Iyayen Safiyanu
To
sun aiko cewar kayan da suka kawo na aure da kuɗin aure na Aisha to yanzu sun fasa, sun ce za su aiko a zuwa karɓi musu kuɗin su da kayan.
to na ji shi da dan ubansa ya san yaudara ce, me yasa yake ina son ta? Me yasa yake ina son ta? Eh, ba yaudara ba ce.
Sun fasa ba sa yi. Ko ji kake wai abun kunyar da kai duniya duk ba a sani ba ne. Ka je ka nemo musu kuɗin su inda kake yawon maula, duk gidajen da kake ka je ka maulo ka kawo wannan kuɗin auren da ka ci. Ina gaya maka kar su zo su kai ka gun 'yan sanda.
Ni kike ko ba za a cinye duk abin da za a yi ba za a nemo kuɗin ba. Na yi shaye-shayen da su.
Kai
Ni kike ga wannan? Eh?
Ba kai ba ka jin ba. An gaya maka cewa za ka yi mini ban rama ba ne? Ai baka isa kai min rama in ƙyale ka ba. Billahi lazi. Ni ake wa kirari da cewa mace mai kamar maza kwari ne babu. Tun ina karama ake min kirari da dukan maza nake.
Har mare ki kira ma.
Ne mai ta mace mai kamar maza kwari ne babu. Kirari na ke. Kai ne ne kake mun? To ni waye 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 ko ne ne. Ina na ba wani.
Wala wala yake da wala. Wala wala ba ni ba ne. Sannan banza sannan waje. Kun san abin da nake so in gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk ranar da kika ƙara zuwa nan gidan, ki ce kin biyo wa Na'ima makaranta za ku tafi makaranta. Wallahi sai dai miki wulaƙancin da ko a lahira kika tashi wallahi sai kin tana da abin. Ai wannan iskancin banza ne, iskancin wofi. Kin je da mahaifinki irin ta'adar ku ya je ya ɗabga miki wannan ɗabgaggiyar, kin zo mana da sauƙi billi za ki zo ki ce kin gani wato ƴan kuma ta za ku tafi makaranta, a rinka kallon ta da wannan abun, a mata ɗaukar karuwa. To ta'adar gidanmu ba da irin wannan ta'adar muke ba. Saboda haka duk ranar da na ƙara ganin ki a ƙofar nan gidan sai na tona miki asiri. Kina ina?
Don Allah, don Annabi. Ka ga irin halin da nake ciki. Kuma wallahi ina da na zama a wajen mutum. Don Allah ni ko irin ɗan arziki ne, don Allah, don Annabi.
Kin ga ya isa. Eh, yanzu ku in ban da gurɓatacciyar tarbiyya ma irin taku da irin rashin sanin ma me kuke a cikin gidanku, mahaifinki ne zai ɗauke ki ya ajiye miki wannan abin a jiki saboda tsabar hauka kuma kike cewa ni na haɗa zuri'a da ku. Ba fa ki da hankali, ba ki da tunani, ba da yawa wallahi Allah. Ku bari in saurare miki. Duk manomin da yake ya san abin da yake, babu yanda za a iya ɗauki kuɗin sa kantakar ya kai ya siyi gonar da ɗan bori da ɗan tsafi da mushrikai suka zabgar shekarsa a ciki ya ce zai shuka wake ko dawa ko masara, ba zai taɓa tasiri a cikin gonar ba. Don haka ni gare ni ba za a haɗa wannan zuri'ar da ni ba.
Wannan yarinya ta cancanci a taimaka mata, don ku abar tausayi ce, abar tausayi. Don haka mu riƙe ta hannu biyu tamkar mu muka haife ta. Ta zauna a gidan nan ko ba komai jikinta ya dawo, hankalinta ya kwanta.
Ya haka. Wato babban kin shiga zuciyata.
Abin da nake tunanin in ce kenan sai ga shi kafin in ce ke kin ce. To ba shakka ya mace ce wacce ke ƙarƙashin kulawar mai kamata su taimake. Amma akwai tunani da nazari wurin yadda ya kamata su zama a gida. Zuri'ar ta nan daga wannan yarinyar sai ita ce wanda ya sani kenan. Abin da nake ganin za a yi shi ne ki ɗauke ta ki riƙe, duk wanda ya tambaye ki tambaya game da ita ki ce masa ƴar Usaimin kayan ki riƙe. Ko ya kai tunani ne? Ɗan adam ai yanzu shi ake ce saboda ya fi gobara sharri. Allah ya sa ki yarinya. Allah ya sa ki fahimta ta. Ya sa ki fahimta.
Lafiya ba. Ba gajiya. Ya gida. Yana nan?
A baya.
To, Rala in ya dawo, ki ce mai na. Kin gane? Akwai saƙo ne da nake so zan aika zuwa na lokaci. Sai ya sami na aiki. Yawwa.
Allah da Annabi, duk ne abin da nake gaya maka kenan, ka ci aure. Ina amfani kuɗin naka in baka aure ba? Ka san baka da aure har yanzu baka cika cikakken mutum ba. Amma idan ka aure ai ka fi.
Ki haƙuri hajiya. Wato abin ba haka yake ba. Kun san shi aure haɗi ne. In Allah ya kawo ki ga a halin da ake cikin yanzu ma dai akwai 'yan mata guda biyu da na gani a gidan malam. Malam wanda yake aiki a ɗan ofis. To insha Allah ina so a yi magana ya bani irin da domin gaskiya na yaba hankali. Sai duk da
Biyun za ka aura ko guda ɗaya don mu san abin da ake ciki?
Sai dai zan aura. To, amma wasu aka yi magana wasu da aka bani shi ke.
To, tun da dama a ƙarƙashin ka ike, in Allah ya yarda zai je ni in same shi zan miki magana, kuma na san ba zai hana ka ba. Komai za a aiwatar da shi cikin rufin asirin Allah. Allah kuma ya ba mu sa'a. Ka ji ko? Na san kuma ba zai hana ɗin ba. Tun da zai yanzu kana so tun daga halin da kuke ciki da shi, ka ganin zai baka. Ai ga rake nima hankali na ya fi kwanciya. Na fi jin daɗi.
Wani abin alfahari ne kuma abin murna. Wanda yarinya aka za ta yi magana ta. Ne da ake. Wallahi tallahi. Ya kwatanta. Wato abin da ya faru ya zo nan bana nan. To bai gina ya kuma da ya sake dawo ganin muna ganawa ka sai sake ganin to shi ne sai zo yin magana yake da kaza kaza zai su a yin da kuma na san da wannan tun da an riga an hau da ita to sai na nan kenan wallahi.
Haba haba, me yasa ka ce mutumin nan fa uban gidanka ne? Wannan ƴarka ce ta cikin ka. Ba za ku fi kusanci da shakuwa ba ma idan ka ɗauki ƴarka cikin ka ka ba shi. Amma kawai yanzu ya rashin adalci shi ke nake ka ce wai ka ɗauki Nana ka ba shi. Ita wannan shi ke nake ta zama. Ita wannan shi ke nake ta zama ta je ta auri ɗan mai kifi.
Ya kamata ki fahimta. Da tambatsai da ɗangalakai dukkanin su fatan
Wallahi da bambanci. Wallahi da bambanci. Ba mu zai yi ba. Ni na gaji wallahi zai yi. Haba.
Wannan ko kina da hankali? Girma da martabar mutum ke son ya watsar mutum ga yaro mun ma wasu alƙawari. Sai ba Allah ne yake arzikta mutum ba. Sai fa ki manta ni ba haka na zo duniyar nan ban da kowa ban da kowa. Shi ma haka ya zo duniyar nan tsirara kowa ya zo. Kuma ya amfani komai a duniya ke samu da lahirar
Da aljanna da wuta da a duniya ake samu.
Ba kuma ganin ta a gidan nan. Ko ba mai ya bace. Ki nemi uwar ki dangai. Ki nemi uwar ki dangai. A zalima. Mai da nan nan ce ka ne na ce nan neman ka na kawai ta kama ta zuwa mun saboda bakan mutum ba ma aiki ta ba za ta zauna da mutum da yake da tsaka.
Da ko takalma ba ko. Na lura da ke kwanan nan kin fara kujerawa wanda da can ba haka kike ba. Wato kin fara hura mata wuta ne sakamakon magana auren nan ta ta ko?
Kana nufin yanzu bakin ciki nake maka?
Sai kuwa.
Ya ma a tafi gurin uwa da uba ma in an yi zuciya. Gaskiya matan da ɗan yi bakin ciki wallahi ba ke san mata bakin ciki ba.
Wace ya kamata ki fahimci kanki ki kuma san matsayin da yake. Saboda idan kike wasa kan wannan yarinya, wallahi ranki zai ɓaci. Wallahi zan miki hukuncin da za ki da na sani. Mutum da yake. Kuma uzura yarinya nan da wani hura mata wuta da kike da komai. Wata alama ce cewa sai ya fara guguwar igiyar auren.
Ijab. Zan yayyafa mai maganin ƙwari in gaya maka fiya fiya maganin ƙwari zan ku yayyafa mai wallahi.
Ai guda biyu. Kuma a wani gurin haka.
In yi a gidan uwa da uba ba? Da uwa da uba. Ba raɓa nan ba. Na fi da fi musu ba wallahi sai dai ko ni ko wallahi wallahi sai magani. Idan kai.
Mata a dangare a garin suna gari tsallake yomin fare gaya mata albishiri soyayya a zahiri bari ta yana ƙoƙari sun zamo sinadari ba zan zauna ba jiki kirkin ɗibo ruwa.
Autan maza kenan.
A garin sama mun yi.
Allah ba ni yaran nan.
A garin sama mun yi.
Mai kyawun halayen nan. A gaban ka nake yin rawa.
Kin kwantar da zuciya a ƙawata ni dariya zan dage da tukiya daga sama ya mikiya amsa ya ki gimbiya a gidan kuɗin zinariya mun da ke da ni da ke ko mai zan yi sai da ke kirki nake ɗebo ruwa.
Ka ɗauki ya gani, cuta sai ta magani a ƙauyen ta san zamani. Mun zo mun ya ayari, mun zo ga mun zahiri. Rike miki ɗigo ruwa. A daren kasa ta ruwa.
Abba bana.
Ya ne? Da za a cikin? To yawa.
A Abba. Ina da magana.
To, mene ne Bilkisu, faɗa min?
Abba, a gaskiya Alhaji Bashir nake. Domin shi ya fi kwanta min a.
Ke. Wato, wani biyu ya ɗuba ta mahaifiyar ki ko? Ye? To, ban da wauta da rashin hankali na ki. Ya za a kitsa miki abin da ba shi kenan ba? Shi kenan kin mai da soyayyar ki a bar kwaɗayi ko a bar siyarwa? Yaron da yake ta wahala da a kan ki kike ce ba kya son kowa sai shi, da zaki da hakkinsa. Ko kin nuna abin da Allah ya masa? To kuma sai a zuga ki ki zo ki nan wannan. Kin ga, ki daina ganin kyashi ko hasada. Laifin farko ne da aka yi wa Allah. Kin gani? Yawwa, ki yi haƙuri da inda Allah ya ajiye ki, babu inda Allah bai iya ba. Daga matacce yana fidda mai rai. Kin gani? Yawwa, kin gamsu ko? Haka nake so, kar wani sake gaya miki magana. Ai Aminu kina son sa. Yana son ki da kanki kika ce ki shi Aminu ke so, ko ba haka aka ba? Yawwa, to abin da Allah ya zaɓa maka shi ne naka. Allah ya miki albarka.
Abba, ka yi haƙuri.
Amma ba kowa ya
Ka iya na gani guri. Banza, yofi, sha sha sha. Eh. Sai na gaya ma, ne ma ka ce, ne ma ka ce, ne ma ka ce. Ko kai na irin na ubanka, irin kai irin na kifi da ba kwa jin magana. Sai na gaya maka ka daina zuwa gurin yarinya, ɗan nan kasuwa. Wannan ba zan ba ka ita ba, amma dan kwala, dan na ce ka ku a gidan ubanka za ka saka ta, na ga kuma a gidan haya kuke. Ina ko ga mutum da za ku saka, ko a cikin kaskon, ko tura kifin za ka saka ta. Yake a cikin kaskon tura kifin ubanka bala da kifi, a cikin za ka samu ɗaya? Mai arziki ya zo, za a zo a dinga min kifi na da munafunci, dan munafunci irin na ubanka. To bari ga maka, in ma asiri kuka a nan wallahi ba ku da yadda za ku da ni, ya ce da zan bayar ni arziki zan bayar. Shegu irin ya irin talauci.
Aminu, abin da yake faruwa kenan. Da lamun da ya tawa ce, kuma ni ne na ce da kai na baka ita. Ko to ka dinga sauraron surutun wani sakare? Duk mutumin da zai zo gaya ma magana kowace iri ce, in ka iya ka daure ka hakura ka daure, in ba za ka iya ba ka mayar masa da wanda ya gaya ma. Amma.
Ya da ikon Allah sai ka aure ta kuma wadda ce. Ka gani? Kai yanke ma maganar ma a ƙare gaba ɗaya ta ƙare gobe ma in kuna da iko gobe ka kawo sadaki a ɗaura muku aure da ita. Ba da shi kenan ba. Wallahi yanzu samo 10,000 shi ne kuma shi ma ba shi gare shi. Malam Aminu, sadakin yan nan ne da 10,000 za ku bayar. Saboda haka goben ku zo a ɗaura auren ni zan ba da 10,000. Kawai abu ɗaya nake da buƙata a yi min salati 10 ga Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri.
Abba, ni a min salati a matsayin sadaki.
A wani sadaki. To shi ke Allah ya miki albarka. Ku ta ku je, ku ta ku je.
Wato hakika gaskiya na ba taɓa samun wani lokaci da na ji yanayi na ya canza ina cikin walwala ba kamar wannan karan.
To shi ke an zan faɗa maka ne. Ko ne kalla nake yi wata san ɗaya da gani nake kamar kana fi kowa.
Allah na kai fara da su. Akwai mutum ɗaya da ba zan manta ba a rayuwata. Aminu, saboda muhimmanci suna.
Kawai. Kuma da ke ce ka san da ya zo da rigar da iya da abinci kuma abinci. Ni ko irin wannan ba zai dame ni ba, ni ka ga ƙawaye na da yawa. Ban san iya adadin waɗanda zan ce da su. To amma ba su dame ni ba, wataƙila wata ran sai in ga su.
Amma kuna da sakan ɗin da nuna
To a yaji na gare.
shi ke ya ci sa'a tunda ya ta sa baki.
Yawwa.
Hajiya, haƙiƙa ya kawo ₦10,000 cash. Kuma dukkan abin da ya nuna mana haka za ka tafi.
Saboda haka ina so ku kiyaye.
Ƙarfe 5
Nake dawowa gidan nan ku tabbatar duk yadda na tsara muku.
Ka gane?
Tun da waƙa ta bar gidan nan, wallahi za ga dukkan su sarrafa da je ga wannan yarinya a gidan wallahi ba da sarrafa.
Ka gane abin da yake nufi ko?
Saboda haka idan kuka bi wannan komai ya zama normal, ya zama daidai, auren nan ya zama ƙwaryaƙo, wallahi sai na kyautata muku. 10,000 na ba ku ita ne kawai a matsayin shawara.
Hajiya, na ji za mu ƙara mu da ƙarfi ƙarfi a jikina. Kuma a yau zan tabbatar miki da mun zan aiwatar miki da dukkan abin da yake buƙata. Na gode.
Ka ji abin da ya faru.
Aka maka iya kai?
Haka ne ne.
Amma kai ke ɗani ne, a ce kai ke ɗan ne? A tabi? Munafiki? Na.
Abin da za a yi shi ne maganar da ɗaki na sannan abu na biyu kuma gidan da ke na danƙa maka shi. Ka riƙe makullansa da wannan mota ta wajen ka da komai na ban masu kuma ƙara haƙuri.
Cikin wannan da na yafe maka duk wannan da za ka na yafe.
Sai dai ina kwa dan Allah dan Allah mutum haƙuri.
Wannan al'amari da kika yi, Ubangiji ya tona asiri. Mutane sun gane irin makida da gulma da ƙiyayya da kike nuna wa ɗan mutane. To yanzu alhamdulillah kai ka san kowa ta aura. Kuma yanzu a ɓoye ma wani abu ko a rufe ma wani abu, babu wani abu da Allah bai bayyana ba. Don haka na gode, amma zama da ke daga yanzu yanzu nan. Ki tashi na su je.
Za ku san aure na ne 27, 39, da 70 da miliyan 110 watan bawa za a yi. Ka zo ba, ka zo. Wasu tsuntsaye, raƙuma, akuyoyi, tumaki, shugaban su ne zan aura. Ka zo ba,